Kusan filaye 5,000 ne hukumar gudanarwar babban birnin tarayyar Najeriya Abuja za ta fara karɓewa bayan da ta soke takardun mallakar su. Wannan matakin zai fara ne daga ranar Litinin 26 ga watan Mayu na shekarar 2025, saboda sun ƙi biyan harajin ƙasa tsawon shekaru 10 zuwa 43 da masu su suka yi ƙememe. Bayanin hakan na kunshe ne a yayin wani taron manema labarai da mai ba ministan Abuja shawara ta musamman kan hulɗa da jama'a da kafafen sada zumunta Lere Olayinka, da daraktan gudanarwa da filaye Chijioke Nwakoze, da daraktan sashen kula da gine-gine da ci gaba Muktar Galadima suka gudanar a Abuja. Jami'an sun bayyana cewa takardun mallakar filayen kimanin 4,794 da aka soke a yankunan Central Area da Garki 1 and 2 da Wuse 1 and 2 da Asokoro da Maitama da Guzape duk sun koma hannun hukumar gudanarwar babban birnin tarayya Abuja. Sanarwar da suka karanta ta ce daga ranar Litinin mai zuwa gwamnati za ta fara aiwatar da ikon mallaka akan waɗannan filayen. Daraktocin sun ƙara da cewa kamar yadda aka saba za a aiwatar da wannan mataki ba tare da la'akari da wanda ke amfani da filayen ba, za a yi ne bisa doka da ƙa'idojin da suka tanadi hakan. Daraktan kula da ci gaba Muktar Galadima ya bayyana cewa za a kulle filayen da lamarin ya shafa daga ranar Litinin kuma za a hana shiga cikinsu. Ya ce hukumar babban birnin tarayya Abuja za ta yanke hukunci kan abin da za a yi da filayen a nan gaba. Game da zargin cewa waɗansu sun garzaya kotu kuwa, daraktan kula da filayen ya ce babu hukuncin kotu da ya dakatar da soke filayen. Saboda haka, hukumar babban birnin tarayya Abuja na da ikon ci gaba da gudanar da ayyukanta bisa doka. Suka kuma bayyana cewa hukumar babban birnin tarayya Abuja na ci gaba da tattara bayanan masu mallakar filaye da suka gaza biyan haraji tsawon shekaru 1 zuwa 10, inda aka ba su wa'adin kwanaki 21 su biya. Ya ce gwamnati za ta ɗauki mataki da zarar an kammala tantance bayanansu. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.